نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 6 ga watan Jimada Thani, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen, wato muna na cikin surar mai albarka, Suratul Tauba. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 32, faɗin Allah ta'ala: wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuthhirahu ala ad-din kulli walau kariha al mushrikun. Za mu tashi farkon aya ta 33 ko faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Fatan ma Allah sa makaranta daidai, mu fassara daidai, mana gamtakatar wajen aiki da daidai. Kuma wannan shine darasin mu na takwas a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mu'minai, inna kathiran min al-ahbari war ruhban, lallai da yawa daga cikin malaman Yahudawa da kuma da yawa daga cikin masu bauta daga cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, lallai suna cin dukiyar mutane bil batil, ta hanyar cuta, ma'ana ta hanyar ƙarya, ta hanyar da ba ta gaskiya ba. Bayan wannan, wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna tare mutane daga hanyar Allah, ma'ana su hana su bin hanyar Allah. Sai Allah ya ce: walladina yakniduna adh-dhahaba wal fiddata, lalle waɗanda suke taskace zinari da azurfa, ma'ana suke tare dukiya su ɓoye ta. Bayan wannan, wala yunfiqunaha fi sabilillah, sannan ba sa ciyar da wannan dukiyar tasu a hanyar Allah. Sai Allah ya ce: fa bashirhum bi azabin alim, lalle ku yi musu bishara da wata azaba alimun, wacce take mai radadi ne, mai radadi ce ita. Allah ya ce: yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a narka wannan dukiya a cikin wutar jahannama, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, ayo fuskar su lalas da ita, ayiwa kuibin su shi ma lalas. Wato menene jam'in kuibi? Kuyabu ne ko menene? To za a yi musu lalas da wuta, wa zuhuruhum, da bayansu. Sannan za a ce: hadha ma kanastum li anfusikum, Wannan shine abin da kuka taskace wa kanku, ma'ana kuka tara kuka ki bayar da zakkarsa. Fadhuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗane abin da kuka kasance kuna taskacewa kuna tarawa. To wannan ayar idan mun kalla, Allah ya kira masu imani. Allah ya kira masu imani a bayan da Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan wato Ahlul kitabi. Bayan Allah ya gama magana akan Ahlul kitabi, sai ya kira mu dan ya sanar da mu waɗansu daga cikin ɗabi'u na Ahlul kitabi, dan ya zanto cewa mun nisance su. Shine ce inna kathiran min al-ahbari war ruhban, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa da kuma da yawa daga cikin masu bauta na Yahudawa, na Nasarawa afwan, masu ilimi, malaman Yahudawa da kuma masu bautarsu. Dan malamai sun ce malaman Nasarawa wanda suke da ilimi su ne kissisin. Can da Allah madaukin sarki ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Muna ganewa? To nan Allah ya gaya mana malaman su, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce la ya'kuluna amwalan nas, lalle suna cin dukiyar mutane bil batili, wato suna cin wannan dukiyar ne bil batili, ta hanyar ƙarya, ta hanyar cuta, ta hanyar ƙarya, ta hanyar cuta. Da haka abin da wannan aya take nufi, tana magana ne akan wato malamai wanda suke munanan malamai, malamai wanda suke su ne munanan malamai. Muna gane ha? Wannan yana cewa a cikin malamai akwai malami na Allah wanda ba abin da yake nufata da al'amuransa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ba wa ilimi haƙƙinsa, sannan zai rayu a matsayinsa na malamai da ɗabi'un malamai. Shi sa ɗan za ga sun ɗan yi rubutu akan wato hali ko ɗabi'a ta malamai. Duk malami kamata ya ce yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To nan Allah sai maɗaukin sarki ke so ya tsoratar da mu daga malamai wanda ba na Allah ba, da masu bauta wanda suke batattu. Allah maɗaukin sarki yake so ya mana bayanin su don mu nisance su. Kamar yadda Sufyan ibn Uyayna yake cewa man fasada min ulama'ina kana fihi shabahun min al-yahudi. Duk malamin da yake an yadda da iliminsa, muna gane ha, amma sai zama yana barna, yana laifi, yana yin ba daidai ba, yana keta alfarman malanta, to wannan yayi kama da malamin Yahudawa. Mun gane wannan? Wa man fasada min ubadina kana fihi shabahun min an-nasara. Duk wanda yake kuma mai ibada ne a cikin mu, yana daga cikin bayin da ake musu shaida da ibada, muna gane, amma yana yin barna ta hannun wannan ibadar, to wannan kuma yayi kama da nasarawa, yayi kama da su. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la tarkabunna sunana man kana qablakum hadwal qudati bil qudati. Ma'ana za ku bi tafarkin waɗanda suka zo kafin ku. Da ma'ana duk abin da kuka yi za ku irinsa, duk abin da suka yi za ku irinsa. Hadda za a ce za su shiga ramin damo, kuma za ku shiga. Wannan yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan kuma su waye? Muna gane ha? Wanda wannan su ne Ahlul kitabi, ma'ana za ku bi ɗabi'unsu. Shi sa malam a nan ya ce at-tahdhiru min tashabbuh bihim fi aqwalihim wa ahwalihim. Nan ana tsoratar da ku ne dan kar ku kama da su a cikin maganganunsu da kuma ayyukansu. ولهذا قال تعالى, dan haka Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Mana suna cin dukiyar mutane ta hanyar cuta, sannan suna tare mutane daga hanyar Allah. Wa dhalika annahum ya'kuluna ad-dunya bid-din. Wannan ya faru ne saboda suna amfani da addini don su samu duniya, da matsayinsu da shugabancin sai su amfani da wannan don su samu duniya. Ya'kuluna amwalahum bidhalika, suna cin dukiyarsu da wannan.
Kama kana li ahbari Yahudi ala ahli al-jahiliyyati sharafun wa lahum indahum kharjun wa hadaya wa dara'ib taji'u ilayhim. Kamar da aka samu malaman Yahudawa a zamanin jahiliya suna da wata ɗaukaka da suke karɓar wani haraji da waɗansu ɗan kuɗaɗe daga wajen mutane. Amma falamma ba'atha Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam istamarru ala dalalihim wa kufrihim wa inadihim tama'an minhum an tabqa lahum tilka riyasa. Bayan Annabi sallama ya zo an aiko shi, to sai kuma suka cika da matafiya akan dai wannan hanya tasu ta hanyar bata da kafirci da tsaurin kai, dan wannan shugabanci da suke mulkan mutane ko suke samun kuɗi da shi ya dawwama. Fa atfaha Allahu bi nurin nubuwa, sai Allah madaukin sarki ya rufe wannan hanya da hasken imani. Shi sa duk inda zaka ga cewa a malaman bid'a da suke tatsar al'amura a hannun mutane, za ga cewa duk inda malami yake na sunna to yana ƙoƙarin kuma ya kautar da mutane daga wannan hanyar dan su sami inci. Da haka ba za ka ringa amfani da matsayinka na malanta kana karɓar kuɗaɗe a hannun mutane ba, za ka yi amfani da wannan ba. Wanda Yahudawa da Nasarawa malamansu da masu bautarsu abin da suka ringa yi kenan. A ɗora mutum haraji, a ɗora masa kaza, ya kawo kaza. Ita malanta ana yin ta ne dan neman yardar Allah. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Amma fanabadhuhu wara'a zuhurihim ishtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Kawai ilimin da ka samu zaka bayyana wa mutane, amma ba za ka yi amfani da ilimin ba wajen neman duniya. Shi yasa zaga Abdullahi ibn Mubarak yake faɗa wata magana ya cewa wa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhban. Ai ba wanda ya lalata addini sama da mutum iri guda uku: shugabanni, mugayen malamai da masu ibada jahilai. Wannan su ne suka lalata addini, su suka lalata addini. Muna gane ha? Kuma suna samun kuɗaɗe ta hanyar mutane, ta hanyar cuta. Abu na farko kenan. Sannan wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna tare mutane daga hanyar Allah. Suna tare mutane daga hanyar Allah la Allah ta hanyar nuna musu abin da ba addini ba ne a matsayin addini, dan su ci gaba da wankarsu, dan su ci gaba da karɓar al'amura a hannunsu. Domin shi malami abin da zai koyar ilimi zai koyar. Shi kuma ilimi, al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwi. Ilimi shine Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Da duk wani abu da zai taimaka ma ka fahimci wannan sunansa ilimi. Amma duk wata tatsuniya, duk wani abu da zaka riƙe mutum da shi dan ka ci gaba da tatsarsa, in dai duk abin da ya fita daga cikin wannan ba ilimi ba ne. Wanda su kuma malaman Yahudawa da masu ibadan Nasarawa haka suke yi. To me yasa Allah ya tunatar da mu wannan? Dan mu mu nisanci wannan. In kana da irin wannan halin, to kai ma kana daga cikin su. To abu na gaba shine wa yasudduna an sabilillah, sannan suna tare mutane daga bin Allah, daga wato daga bin hanyar Allah. Malam ya ce wa hum ma aklihimul harama yasudduna an-nasa an ittiba'il haqqi. Bayan karɓar dukiyar mutane da suke yi, kuma suna tare mutane su hana su bin gaskiya. Gaskiyar da ta zo a cikin hasken annabta, a cikin hasken Qur'ani da sunna, sai su tare wannan mutanen bayan kuɗaɗensu da suke karɓa. Shi yasa za ga yanzu malaman bid'a bayan hidindimu da suke ɗora wa mabiyansu, to za ga duk wani abu kuma da yake addini ne, hanyar Allah, suna tara mutane a nan, suna ɗora su akan wata hanya ta daban. Wannan saddu ne an sabilillah, saddu ne an sabilillah. Duk lokacin da ka kawo wata bid'a, to ka rushe wata sunna, to ka kai saddu an sabilillah. Bari mana misali da abu na fili da za mu gane. Ga salatul fatih, ga salatul Ibrahimiyya. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar lokacin da aka saukar da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'ikunsa su ne wa Annabi salati. Ya ko dan daukai imani, ku yi salati a gare shi kuma ku yi masa sallama.
Sahabbai suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mun san yadda za mu yi ma salati sallama, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba. Kuma manta ba, cikin riwayar Muslim sai da ya shiru. Can da aka sanar da shi salatin sai ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sahabbai suka ɗauki wannan, ya koya musu da bakinsa. To kawar da mutane daga kan wannan, ka nuna musu wani na daban, wannan saddu ne an sabilillah, domin ka raba su da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka dora su akan taka. Yanzu misali ka ɗauko Salatul Fati a karan kansa, sai ka ce ya fi ƙur'ani sau 6,000, ko ya yi daidai da ƙur'ani sau 6,000. Tunda sun ce Salatul Fati guda ɗaya, sun yi amfani da kalmar ta'adilu, tana yin daidai da ƙur'ani sau 6,000. To kaga wannan dabara ce ta ka sauke mutane daga kan koyon Alƙur'ani da haddace shi da sanin ma'anarsa da saboda ka samu wani takaitaccen abu wanda ya fi shi ko yana daidai da shi sau 6,000. Kaga wannan saddu ne an sabilillah, saddu ne an sabilillah. Duk abin da zaka kawo wanda zai hana mutane fahimtar hanya ta gaskiya, wannan saddu ne an sabilillah. Muna gane ha? To da haka malamai wanda suke ba na ƙwarai ba, to wannan ita ce ɗabi'arsu, cin dukiyar mabiyansu da sunan addini. Wanda kuma haka zaka zo ka samu Kiristoci suke a coci. Duk lokacin da zaka je akwai abin da zaka kai, duk lokacin da zaka je akwai abin da zaka kai. Kuma ba addini za a gina ba, shi shugabannin cocin su za su ɗauka je su gudanar da rayuwarsu. Muna gane shine la yakuluna amwalan nas bil batil. To matsala ta biyu, wa yasudduna an sabilillah. Wannan ɗabi'a ce ta Yahuda da Nasarawa wanda aka ɗauko ta aka shigo da ita cikin musulunci. Na ce aka shigo da ita cikin musulunci, masu da'awan musulunci kuma a cikin su zaka samu wanda suke yin wannan. Da kuma Allah madaukin sarki baya son wannan, shi yasa ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Muna gane, kada ku ci dukiyarku ta hanyar cuta. Sai ya ce illa an takuna tijaratan an taradun minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To shine ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Da kuma sai Allah madaukin sarki zai faɗi sunfin mutane na uku, ya ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskace zinare da azurfa, su taskace dukiya su tara su ajiye, sannan wala yunfiqunaha fi sabilillah, sannan ba sa ciyar da wannan dukiyar fi sabilillah, wato a hanyar Allah, a cikin abin da Allah madaukin sarki yake so. Muna gane ha? Sai Allah ta'ala ce fabashshirhum bi azabin alim, ku yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi, ku yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Shine malai ya ce wahum ma aklihim alharama yasudduna an-nasa an ittiba'il haqq. Bayan cin dukiya haram da suke, kuma suna toshe mutane su hana su bin hanyar gaskiya. Wa yulbisuna al-haqqa bil batili, suna cakuɗa ƙarya da gaskiya. Sannan wa yudhiruna liman ittaba'ahum min al-jahala annahum yad'unahu ila al-khair. Sannan kuma sai su bayyana wa wanda yake bin su daga cikin wanda suke jahilai ne, sai wannan suna zo kiran su ne zuwa ga alkhairi. Walaysu kama yazumuna bal hum du'atun ila an-nari wa yawm al-qiyamati la yunsaruna. Malam ya ce kuma ba haka ba ne kamar yadda suke riyawa, a'a, su din masu kira ne zuwa ga wuta, kuma ba wanda zai taimake su a ranar alkiyama. Da kuma ka zaga duk wani malami, shi sa iya daga cikin ɗabi'an malami, ba za ka ɗauki malanta hanyar neman kuɗi ba ta hanyar haram. Za ka ringa neman kuɗinka ne na hanyar halali. Ka je ka yi aikin gwamnati halali ne, ka yi kasuwanci halali ne, ka yi kaza halali ne. Hatta a zo da abin da za a cuci al'umma a baka kuɗi Ka zo kai bayani don ka gyara wannan abun a idan al'umma, to shi ma cin dukiya ne ta hanyar zalunci, ta hanyar cuta. Dan waɗanda za ka yi wa bayanin ka ja hankalinsu, to ka cuce su, ka zalunce su, don ka hana su fahimci menene gaskiya. Muna gane ha? Kamar yanzu abin da ake ciki na wannan tax abin na reform bill, duk wani masani, duk wani mai ilimi ya san akwai cutuwa a ciki. Amma sai ga wani ɗan malami da sunan malanta, sai a ba shi kuɗi ko ya zo ya ringa bayani yana kare wannan abu. To da kai za a yadda ko da kuma expert wanda masana ne suna da ilimin abin suka ce abin nan akwai cuta a ciki? Amma sai ya karɓi kuɗi, sai ka zo ka gaya mutane abin da ba gaskiya ba. To kaga ka ci dukiya haramu, ka ci dukiya haramu. Mun gane wannan? Allah maɗaukin sarki a nan yayi magana akan wanda suke tare dukiya su ɓoye ta, sannan ya zanto cewa ba sa ciyar da ita a hanyar Allah. Abdullahi ɗan Umar yayi magana akan menene alkanzu, dukiyar da ake kira alkanzu, wacce an riga an taskace ta, an tare ta, wanda Allah ya yi masu irin wannan aikin bushara da azaba mai raɗaɗi. To wace irin dukiya ce? Abdullahi dan Umar yake cewa huwa al-malu alladhi la tu'adda minhu zakatun. Huwa al-malu alladhi la tu'adda minhu zakatun, shine dukiyar daga ta an tara ta, ta kai ai mata zakka, amma ba a fitar mata zakka. To wannan sunanta alkanzu. Kuma irin wannan ake walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Muna gane ha? Abdullahi dan Umar yana cewa ma uddiya zakatuhu falaysa bikanzin wa in kana tahta sab'i aradin. Duk dukiyar da ake mata zakka, ko da aka tashi ɓoye ta sai da aka je can kasan bakwai aka ɓoye, in dai ana mata zakka daidai da daidai, to wannan ba ta cikin walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. Ashe me ake zargi? Ba tare dukiya ake zargi ba. Me ake zargi? Shine rashin yi mata zakka. Matukar dukiyar ana so a same ta ne ta halali, kuma a ringa kulawa da zakkar da ke kan wannan dukiyar. Mun gane wannan? Shi yasa ya ce wa ma kana zahiran la tu'adda zakatuhu fa huwa kanzun. Duk dukiyar da ga a zahiri ba a fitar mata da zakka, ita ake kira kanzu. Haka dai Abdullahi dan Umar ya ƙara faɗa cewa wannan ayar an yi magana ne akan ta kafin a saukar da zakka, cewa ba a ciyarwa fi sabilillah. Amma in ana ciyarwa fi sabilillah, to kaga wannan ba za ka kira ta da kanzu ba. Shi yasa wasu malamin dama suke magana cewa ita wannan ayar muhkama ce ko mansukhiya ce. Wanda daga cikin malamai suka ce ayar zakka ta shafe ta, wasu kuma suka ce a'a, muhkama ce. Bai na farko dai yin zakka ciyarwa ne a hanyar Allah, bayar da dukiyar don yin jihadi yin wato ciyarwa ne a hanyar Allah, kai hatta ciyar da iyalinka ma ciyarwa ne ta hanyar Allah. Da haka ayar har yanzu tana nan tana aiki. Amma wasu na ganin cewa ai wannan an shafe ta da ayar ta ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka karɓa daga gare su wata sadaka, mana ya ce sadaka zakka, suna ganin cewa an shafe ta. Amma suna ganin ba a shafe ta ba, bayan an karɓi zakka daga gurin kuma zaka iya ciyarwa a hanyar Allah, ciyar da iyali, taimakawa a jihadi, taimakon al'umma, yin abin da ba zakka ba ne amma daidai ne a shari'a, duk wannan fi sabilillah. Amma wanda zai taskace fa, baya zakka, baya ciyar da ita a hanyar Allah, to ne take kira kanzu. Muna gane ha? Sai ya kira kanzu. Kuma da wannan hadisin Ummu Salama, manzo Allah sallama ya siffanta kayan karau wanda suka kai nisabi ba a yi musu zakka ba, in an musu zakka ba kanzu ba ne, in ba a yi musu zakka sun zama kanzu, wanda su ne wannan narkon yake hawa kansu. To Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a narkar da wannan dukiya a cikin wutar jahannama, ta narke ta zama Wutar jahannama. Sannan a zo a yi mutane lalas da shi a fuskarsu da wato da kuyaɓinsu. Muna gane ha? Da kuma bayansu. A ringa yi musu lalas da wuta. Kuma ana gaya musu hadha ma kanastum li anfusikum. Wannan shine abin da kuka taskace, kuka tare wa kanku, ba ku bayar da zakarsa, ba ku yin aikin alkhairi a ciki. Faduqu ma kuntum taknizuna, ku dandana abin da kuka kasance kuna taskacewa, kuna tarawa. Muna gane ha? Shi yasa za ga Allah wani gurin ya ce idan mutum zai iya shiga wuta, abin da za a ce khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim, sai a ce zuk innaka antal aziz. Allah ya tsare mu da wutar jahannama. Shi yasa wato rashin bayar da zakka yana jawo uquba a gidan duniya, yana jawo uquba a gidan lahira. Abinda malamai ke faɗa shine duk wanda ya hana zakka a duniya, to shugaba zai karɓa ne da ƙarfin tsiya. Suka ce hujja shine da Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Malamai suka ce wannan ayar ko da manzo Allah sallama shi aka yi wannan bayanin, shi aka umarta da ya karɓo zakkan nan daga wajen mutane. To da haka duk wani wanda yake shugaba, jagora, iya tsayuwa ne a matsayin wato wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka zai karɓo wannan zakkar. Idan mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh ibn Jabal, bayan yayi magana akan kalmar shahada, yayi magana akan sallah, to sai ya ce masa fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. A sanar da su cewa Allah madaukakin sarki ya farlanta wata sadaka, ita ce zakka, a cikin dukiyarsu. Ita wannan dukiyar za a karɓe ta ne daga mawadatansu, karɓa za a yi, amma baka bayar ba sai a kwata gwargwadon ƙarfin gwamnati ta sa ƙarfinta ta karɓi wannan zakka daga gare ka, sannan sai a bayar da ita zuwa gawa, zuwa ga fakire. To malamai suka ce wannan hadisin ya yi nuni akan cewa shugaba shine yake jibintar karɓo dukiyar zakka daga wajen waɗanda mai suka cancanci su bayar da zakka, domin talakawa sukan samu sauƙi da wannan zakka ɗin. Muna gane ha? Idan mun kalla ijma'i ne na malamai akan cewa duk wanda wato ya hana zakka za a karɓa ne ƙaharan, gwamnati za ta karɓa ne da ƙarfi. Ibn Battal da Ibn Abdul Barri da Ibn Qudama da Imam Nawawi da Sanani duk sun hakaito ijma'i akan wannan. Sun hakaito ijma'i akan wannan. Idan mun kalla za mu ga cewa hadisai da dama sun yi magana akan narkon da mutum zai samu idan baya fidda zakka. Misali, ya inganta a hadisin Abu Huraira, wanda hadisi ne da ke cikin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man atahu Allahu malan, duk wanda Allah ya bashi dukiya, falam yu'addi zakata, sannan baya fitar da zakkar wannan dukiyar, muthila lahu maluhu shuja'an aqra lahu zabibatan. Wannan dukiyar za a suranta mai wani kumurci da ita, za a mai da wannan dukiyar ta zama wani kumurci, datti da tsohon kumurci wanda saboda tsufa har sanko gare shi, sannan iya da wani ɗigo guda biyu wanda suke nuna cewa dafinsa na bala'i ne. Duk da waɗansu sun fassara wannan zabibatan ɗin da haƙora guda biyu.
Ma'ana dai ana wani nuni ne zuwa ga ƙarfin dafinsa. To wannan da shi za a yi ma kukumi a rataya ma shi, shi kuma zai daƙumi nan wanda ƙoƙinka zai daƙume shi. Muna ganewa? Sannan zai ringa cewa ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne kuma dukiyar da ka tara ka ƙi mata zakka. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai karanta faɗin Allah ta'ala: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataakumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bukhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Waɗanda suke yin ruwa da dukiyarsu, mana waɗanda suke ruwa da abin da Allah ya ba su na falala na dukiya, to kada su yi tsammanin yin hakan alkhairi ne a gare su. A'a, sharri ne a gare su, dan za a rataya musu wannan dukiyar gaba ɗayanta da suka yi ruwar ta a ranar alkiyama. Kuma ku sani Allah shine mai gadon sammai da kasai, kuma Allah game da abin da kuke aikatawa masani ne. Dukiyarka za a suranta ma maciji da ita, azabtar da kai da ita idan ya zanto cewa baka bayar da zakka. Wannan shine abin da zai biyo baya. Idan mun kalli wani hadisin na Abu Huraira, yana magana: ma min sahibi dhahabin wala fidda la yu'addi minha haqqaha illa idha kana yawmul qiyamah suffihat lahu safa'ihu min narin fa uhmiya 'alayha fi nari jahannama fayuqwa biha janbuhu wa jabinuhu wa dhahruhu kullama barudat u'idat lahu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqda bayna al-ibad fayura sabila imma ila al-janna wa imma ila an-nar. Zalla shi ba wani ma'abuci zinari da azurfa, ma'ana ba wani ma'abuci dukiya da ta cancanci a yi mata zakka amma baya bayar da haƙƙin Allah a ciki, to a ranar alkiyama za a mai shimfiɗa da ita ta wutar jahannama, shimfiɗa da mayafin din na wutar jahannama da dukiyar a narka ta a cikin wutar jahannama, a ringa mai lalas da ita a fuskarsa da kuyakunsa da kuma bayansa. Duk lokacin da ya yi sanyi da kuma sai a sake wato rura ta. Hasan da Allah maɗaukin sarki ce za a sa ‘yan wuta, in an sa sa wuta, sai Allah ya ce duk lokacin da fatocinsu suka zagwanye suka ƙone, kullama nabda juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adab, sai a canja musu waɗansu fatocin dan dai su ɗanɗani wannan azaba. To wannan ma haka za a yi, duk lokacin da ta yi sanyi sai a rura ta, duk lokacin da ta yi sanyi sai a rura ta. A yinin ranar alkiyama, wanda yini ne wato gwargwadonsa ya kai shekara 50 daɗewar da za a yi a gurin. To har sai an gama yau bayi hisabi. Idan an gama yau bayi hisabi, to a nan za a ga zai ga fayara sabila, a nan zai ga hanyar da zai bi, imma ila aljannati wa imma ila nar. Ana gama bayi hisabi, wannan wanda baya ba da zakka, daga nan ne bayan an gama hisabi zai gane hanyarsa, wuta zai je ko aljanna. To kaga ana ma wannan azabar, ta ina zaka fara tunanin cewa zaka shiga aljanna? Da haka hana zakka abu ne da yake da hatsarin gaske, abu ne da yake da hatsarin gaske. Muna gane ha? Shi yasa za mu ga shi tara dukiya ba wai laifi ba ne ka tara dukiya. Abin da yake laifi shine haƙƙin da ke kan dukiyar kana bayar da shi. Haƙƙin da ke kan dukiyar kana bayar da shi ko ka baka bayar da shi. In kana bayar da haƙƙin da ke cikin zuciya dukiyar, shikenan. Amma in baka bayarwa, wannan shine abin da zai biyo baya a ranar alkiyama. Akwai hadisai da dama da suke magana akan wato narkon da mutum zai samu a ranar alkiyama idan baya bayar da zakka. Muna gane ha?
Kuma wannan shine abin da zai biyo baya. Kuma abin da zai nuna ma zakka fa tana daga cikin abin da Allah ya sa sharaɗi, wato idan mutum yana yi za a buɗe masa hanya a ɗauke shi a matsayin musulmi. Sai ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata, sai ya ce fa khallu sabilahu. Wanda yasa sai na Abubakar, za mu kalli a tarihin musulunci, sai da yaƙi mutanen da suka hana zakka bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaid ibn Wahab yake cewa, ya ce ya wuce Abu Dharr al-Ghifari a wani waje, wurin ana kiransa Ar-Rabadha. Fa qultu ma anzalaka bi hadhihi al-ard? Sai nace masa menene ya sa ka dawo wannan wurin? Misali mutum ne yana cikin garin Kano kaga ya koma Gwarzo, dole akwai dalili, ko ba haka ba ne? Sai ya ce masa kunna fi Sham, mun kasance muna garin Sham. Fa qara'tu walladhina yakniduna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. Lokacin da Abu Dharr ya karanta wannan, sai ya zanto cewa Abu Dharr yana daga cikin mutanen da baya in ya biya buƙatar gidansa ce komai fitar da shi yake, saboda shi baya so ma ya tara dukiyar. Ma har yana mutane da awa da wannan. Shine Muawiya ya ce ma Muawiya sai ya ce wannan ayar fa akan mu aka saukar da ita ba, ma hadhihi fina, ba mu musulmai aka saukarwa ba, ma hadhihi illa fi ahli alkitab, wannan ahlul kitab al-yahud wan nasara aka saukarwa. Qultu, shi kuma sai ya ce innaha lafina wa fihim, a'a wannan ayar tana ta sauka ne akan mu da su. Inda malamai suna da wannan fahimtar, wasu suna ganin cewa tana magana ne akan Yahuda, wasu kuma suna ganin a'a tana magana akan Yahuda kuma tana magana akan wa? Akan musulmi. To shi Muawiya yana cewa wannan ba akan mu aka saukar da ita ba. Muna gane ha? Yana cewa wannan an saukar da ita ne akan Ahlul kitabi. Amma shi kuma a Abu Dhar yana cewa a'a an saukar da ita akan su da kuma kanmu. Sai yake cewa daga nan sai magana ta tashi ta yi sama tsakanina ni da shi. Daga nan sai ya aika wa shi Muawiya, fa kataba ila Uthman yashkuni, sai ya rubuta wa Usman dan Affan takarda, wasiƙa yana kai ƙarar shi Abu Dhar. Da haka Uthman bin Affan sai ya rubuta Abu Dharr al-Ghifari takarda, ya ce ka zo guri na garin Madina. Yace da haka sai na zo zuwa gare shi. Da ya taho zuwa garin sai ga mutane sun tare shi. Muna gane ha? To daga nan ne Usman dan Affan ya ce me ya faru? Yace me kaza da kaza ne. Sai ya ce to ka bar Sham kuma wannan arraba din ka zauna. Muna gane ha? To shi sa malamai suka ce yana daga cikin fahimtar Abu Dharr al-Ghifari shine taharimu dikhari ma zada ala nafaqati al-iyal. Shi Abu Dharr al-Ghifari na daga cikin hanyar da ya bi, duk abin da ya haura buƙatar gidanka to a ranar kawai haramun ne ka ajiye. Ba za ka ajiye shinkafa ta wata ɗaya ba, ba za ka ajiye mai na wata ɗaya ba, ba za ka ajiye kaza na wata ɗaya ba, za ka ajiye kuɗin cefane na wata ɗaya ba, a fahimta Abu Dharr al-Ghifari. Kuma wa kana yufti bidhalika, har ma yana yin fatawa da wannan. Wa yahuffuhum alai, yana kwadaitar da mutane zuwa ga wannan, bai kamata ku ringa tara dukiya ba. Allah ya ce walladina yakniduna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Muna gane ha? Yana umartar su, yana ma tsananta musu akan haka, sai Muawiya ya hana shi. To Muawiya abin da yasa ya rubuta Uthman dan Affan shine baya son mutane su cutu ta hanyar Abu Dharr al-Ghifari. Muna gane ha?
Muawiya har wani abu yayi, ya gwada Usman dan ya gwada Abu Zar al-Ghifari, ya ɗauki dinari 1000, gwada shi zai ya aika mai da dinari 1000, yana so ya gwada mai cewa to wannan abin da yake cewa ka ajiye sama da buƙatar iyalinka haramun ne, to bari mu bashi dinari 1000 mu ga yadda za mu. Kuɗi yana daga cikin abin da masu mulki suke amfani da shi wajen karya ɗan adam. Shi sa in baka yi takatsantsan ba za a karya ka. Shi sa Annabi Suleiman da matan nan ta aika mai da kuɗi, me ce mata? Atumidduna ni bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Ina ku cika ido da kuɗi? Abinda Allah ya bani yafi abin da Allah ya baku. Allah ya baka Qur'ani, la'alla kana daga cikin mutanen da in suka buɗe tun daga suratu Fatihatul Kitabi makiyatun wa sabu ayat sai ka zo min aljannati wan nasi, kuma ka san ma'anarsa, to babu alkhairin da yafi wannan. To amma su masu mulki, musamman irin na wannan zamanin, da abin da za su yi ƙoƙarin su karya ka kenan, kuma kana karɓa ka karye, kana karɓa ka karye, sai su gwada ka da kuɗi. To dai ba shi wannan dirhami 100 an 1000, ana ba shi kawai, Abu Zar al-Ghifari ya rabe wa al'umma. Bayan ya rabe wa al'umma, thumma ba'atha ilayhi alladhi atahu biha, wanda aka aiko ya kawo mai dinari 1000 din, sai ya dawo, sai ya ce masa: inna Muawiya innama ba'athani ila ghayrika faqatu fahati dhahab. Yace ai da Muawiya ya aike ni ba gurin ka ya aike ni ba, gurin wani ya aike ni, dan haka ba ni wannan zinaran zan mayan masa. Faqala wayhak innaha kharajat. Ce me ya same ka? Kuɗi sun riga sun tafi kawai, na rabe wa al'umma su. Sai ce walakin idza jaa mali hasabnaka bi, amma idan dukiya ta zo sai in biya ka. Amma dai wannan dinari dubun da ka bi iya daga cikin ka ya tabbatar da abin da yake. Shi yasa ake so a matsayinka na ɗan adam, musamman malami, duk abin da zaka faɗa ya zanto cewa da gaske kake, dan ba a yaudara Allah. Shi yasa za ga duk wanda ya zo ya faɗi magana ba wannan magana yake nufi ba, kafin ya mutu sai Allah ya nuna mutane cewa wannan mutumin ba gaskiya ya faɗa ba. Amma za ga waɗansu malaman, ko da a cikin abubuwansu, tafiyarsu akwai abin da yake kuskure ne, amma dai za ga Allah ya sa sun mutu sun tafi gurinsa akan abin da suka yi imani da shi kuma suke aiki da shi. Shi sa wani za ga in ka ɗauki hanyar neman kuɗi da sunan addini, da sunan malanta, to da sannu za ka karye. Shi sa Manzal Salama ya ce kaga kura guda biyu masu yunwa, a samu ɗansu kuraye guda biyu, kyarkeci guda biyu wanda suke cikin matsananciyar yunwa, a samu wani garke na tumaki sai a watsa su a ciki, da Allah wace irin barna za su? To Manzo Allah Sallama ya ce barnar da za su ba ta kai barnar mutumin da yake neman girma ko dukiya da sunan addini ba. Saboda yanzu zai zo ya ma kwana, yanzu zai ma kwana ya kasa faɗar gaskiya. Ai dole ne idan ido ya ci, aw idan baki ya ci, dole ido ya ji kunya. Ko me yake ja mana wannan abubuwan? Jin cewa sai na yi rayuwa irin ta wani. A matsayinka na malami ka san nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ka san cewa rahmar Ubangiji ta fi abin da ake tara da dukiya, kuma ka san tun kafin ka zo duniya an gama rubuta arzikinka. Ga hadisi na cikin Bukhari da Muslim cewa bayan mutum ya yi wata 4 a cikin mahaifiyarsa, kwana 40 maniyi, kwana 40 gudan jini, kwana 40 tsoka, to za a aiko da mala'ika ya busa mai rai. Sannan zai rubuta mai wato arzikinsa da ajalinsa, zai rubuta aikinsa, zai rubuta shaƙiyi ne ko sa'idi. Da haka yadda ajalinka ke binka, haka arzikinka yake binka. Da haka in kana neman arziki, to ka nema a gurin Allah.
Innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu 'inda Allahi rizq wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Duk wani wanda kuke bautatawa, dan son da kuke biyayya, su ba ku kuɗi ku zo ku faɗi ƙarya, to ba sa iya mallakar arzikinku. Kawai amfani za a yi da kai na wani lokaci, amma ba za su iya mallakar arzikinka ba. Sai Allah ya ce fabtagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah kawai, dan ba mai azurtawa sai shi. Sannan wa'buduhu, ku bautata masa, washkuru lahu, ku ringa godewa Allah, ilaihi turja'una, gare shi za ku koma. To da haka Muawiya, wannan shine abin da ya faru tsakanin Muawiya da Abu Dharr al-Ghifari. Shi yasa kamar yadda yake a cikin Bukhari, Al-Ahnaf ibn Qais yake cewa na zo Madina, yace bayan ina zaune a cikin wata jama'a daga cikin Qurayshawa, sai ga wani mutum ya zo da tufa mara kyau, jikin ba kyau, fuskar ma haka, amma faqama alaihim faqal, sai tashi sai ce bashiril kannazin, ku ba wa masu taskace dukiya su ki ba da haƙƙin Allah a cikin ta, ku yi musu bishara da wani dutse mai zafi da za a narka shi da wutar jahannama, da za a ɗora shi a kan maman mutum sai ya hudo ta bayansa, ta nan ya hudo ta nan. Muna gane ha? Daga nan mutumin sai juya ya tafi. Mana wannan me yake nuna ba? Cewa azaba a cikin kabari, akan taska, azaba akan taskace dukiya ka fitar da haƙƙin Allah. Shi yasa aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, cewa ma yasurruni anna indi mithla uhudin dhahaba yamurru alayya thalathatu ayyamin wa indi minhu shay. Manzo Allah ya ce bana jin daɗi a ce a wajena akwai dirhami, ba zan ji daɗi ba a ce a gurina akwai dirhamin da ya kai dutsen Uhudu, amma na yi kwanaki 3 wannan yana gurina, a ce akwai ma sauran wani abu, to ba zan ji daɗin haka. Manzo Allah baya san haka. Sai ce illa dinarun arsuduhu lidainin, sai dai kuɗaɗen da zan ajiye dan mai bi na bashi ya zo in bashi kayansa. To sai malamai suka ce kaga wannan hadisin iya daga cikin hadisin da yasa Abu Zarr al-Ghifari ya ɗauki waccan hanya. Saboda ita duniya in kana so kai riba ita sai ka guje ta. Muna gane ha? Ita duniya in kana so a kai abin da sai ka guji duniya. Kuma ɗan adam ai kamata yayi tunani, wai dukiyar nan waye baka ita? Allah ne baka. Idan an baka naira miliyan 40, abin da ake so ka fitar shine miliyan 1. In an baka biliyan 40, biliyan 1 ne zakka. Kuma sai mutum ya ƙi biyan wannan, amma ya je siya wa karuwa motar miliyan 100. Motar miliyan 100. Ya je siya wata gidan miliyan 50, amma ba zai iya bayar da haƙƙin Allah don ya kuɓuta a ranar alkiyama ba. Ba zai iya yin wannan ba. Muna gane ha? To kaga wannan akwai taɓewa mai wahala a ciki. A ce mutum bin Allah yana masa wahala, amma saɓan Allah yana jin daɗinsa. To shine ma'anar walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha. Anan malamai suna ambata wata magana. Allah abin da ya ambata, ya ambaci adh-dhahabu wal fidda, amma maimakon ya ce wala yunfiqunahuma, sai ya ce wala yunfiqunaha. Muna gane ha? Bai ce wala yunfiqunahuma ba, sai ce wala yunfiqunaha. Sai aka dawo da miri na guda ɗaya.
Wanda haka malamai sai suka ce abin da ake nufi shine shi wannan taskacewar. Ana nufin abin da aka taskace din, to wala yunfiquna fi sabilillah. Kaga abin da aka taskace ai ya zama guda ɗaya, da azhab din da alfidda sun zama abu guda ɗaya, tunda taskacewar aka kalla, shi yasa aka ce wala yunfiqunaha fi sabilillah. Wasu malamai suka ce a'a, azurfar ake nufi, saboda ita ta haɗo da hazzinara. Wannan yana daidai da faɗin Allah ta'ala, wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Muna gane, amma sai ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sai aka mayar da magana zuwa ga sallah. Muna gane ha? To da haka dai wannan shine abin da malamai ke ambata. To da haka dai rashin bayar da zakka abu ne da yake da haɗari na gaske. Da haka duk wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi dama, to lallai yayi abin da ya kamata. Da haka idan mun kalli wannan ayoyin da muka yi tafsirin su a yau, suna so mu kula da abubuwa guda uku. Abu na farko, in za ka ci dukiya, ka ci ta ta hanyar halali. Domin su malaman Yahudawa da masu ibadar Nasarawa, Allah ce la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, ta hanyar cuta, ta hanyar ƙarya. To ka sani duk dukiyar da zaka ci, ka ci ta ta wace hanya? Ta hanyar halali. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Ba za ka wuce gaban Allah ka tafi aljanna ba sai ka amsa tambaya guda nawa? Biyar. An umrihi fima afnahu, rayuwarka ina ka karar da ita. Wa an shababihi fima ablahu, samartakarka ina ka tsofar da ita. To dukiya kana da amsa guda biyu. An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, duk kuɗinka ina ka je ka samu kuma ina ka je ka kashe. Wa an ilmihi madha amila. Abu na biyu, saddu an sabilillah, tare mutane ta hanyar Allah ko da baki ko da aiki. A matsayinka na musulmi ko malami, za ka ringa bayyanar da kyawun musulunci, kuma za ka tsaya ne iya abin da yake shine addini. Addinin musulunci kuwa qala Allahu ne, qala rasuluhu, qala sahaba. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Ba za ka zo ka ringa kirkiro abubuwa kana kawo wani addini ba, dole za a yi rigima da kai, kuma dole za a yi ma inkari. Duk zafin kanka za a ma inkari ko me za ka yi, saboda ba za a taɓa bari ka ɓata mutane addini ba, domin Allah yana da tsari, yana da ƙa'ida. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne ke mai wahayi abin da zai bayyana mutane a matsayin addini. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi, ya ce me? Bima araka Allah. Annabi kansa sallallahu alaihi wasallama Allah ya yabi wahayi. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima wattabi' ma yuha ilayka min rabbik. Ka bi abin da aka ma wahayi daga wajen Allah. Hatta annabi sallama wahayi yake bi. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Daga nan sai Allah ce wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. In ka bi wahayi sai ka dogara ga Allah, to Allah zai zama wakilin da zai kare ka. Amma ba za ka zo da san zuciya da bid'ar ka ba da addinin da kaga dama, kuma kai tunanin cewa ba za ma inkari ba, dole za a ma inkari. Abu na uku shine in Allah ya sa muna da dukiya, to za mu yi abu guda biyu a cikinta. Na farko dai haƙƙin Allah shine zakka, mu fitar da ita. In ba mu fitar ba, waɗannan hadisin da wannan narkon da muka karanta da ma hadisan da muka karanta ba, to suna nan a kanka. Za a mai da dukiyarka ta zama maciji a azabtar da kai da shi. Za a ma shimfiɗa wutar jahannama da dukiyarka da mayafinka. Wannan dukiyar da ita za a azabtar da kai. Sannan kuma ka ringa waɗansu ayyuka, ciyar da iyali, ciyar da mahaifa, ciyar da kaza, duk wannan yana daga cikin fi sabilillah.
Saboda ita dukiyar in ma ka riƙe ta, me za ka yi ita? Shi sa za ga hoton shugabanni, sai mutum ya je ya saci dukiyar da shi ya san ba zai iya kashewa ba. Yanzu kwanan nan a Najeriya fa aka samu wani daga cikin wanda ya taɓa riƙe mukami guda ɗaya, aka EFCC ta ƙwace gidaje 750 daga wajensa, kuma wannan gidajen kaɗan ɗin kuɗinsu shine miliyan 500. Don Allah, miliyan 500 su 750 daga dukiyar Najeriya ya sace. Wanda na san a cikin nan gurin duk wanda aka ba miliyan 500 shi gane ke ya haye, amma shi kaɗai ya sace. Kuma sai zo su ringa cewa wai a ƙirƙiro kaza, a ƙirƙiro kaza don a takura talaka. Su wannan sace-sacen me yasa ba za a daina ba? To mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace, sai Allah ya mana abin da muke nema. Domin arzikin Allah ana neman sa ne da yi wa Allah da'a. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda da kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.